Mun ga ana zanga-zangar cewa sojawan Niger suna kashe talakawa a cikin ƙauyuka na Niger. Masu kallonmu da sauraronmu, magana gada ake gai, shin haka ne sojawan Niger su ma ƴan ta'adda ne, suna ta'addanci, suna kashe talakawa waɗanda ba su ji ba su gani ba? Ku saurara ku ji zanga-zangar da aka yi a ƙasar Faransa na cewa kar General Abdulrahman Tchiani ya kama ma Assimi Goita. Kenan ƙungiya wadda aka yi ta haɗaka ta AES, wadda ke nuna cewa in Nijar ta shiga matsala, Mali da Burkina su kama mata, ko kuma in Mali ta shiga matsala, Nijar da Burkina su kama mata, ko kuma in Burkina ta shiga matsala, Mali da Nijar su kama mata. Suna kira ga cewa Niger suna, sojawan Nijar suna kashe talakawa a cikin ƙauyuka ƴan uwansu. Shin haka ne ƴan Nijar abin da suke gai gaske ne, ko a'a kuma kusan da wannan labarin ba? Mu saurara tare da ku mu ji abin da yake faruwa.
Abdurrahman Tchiani ya fice shi wannan yaƙi na tsakanin Azawad da Mali, paske bai shahe shi. Kuma muna kira, mun yi wannan kira paske a kasan Tillabéri da Diffa nan ma ana kashe mutane, ana kashe talakawa. Ƙasar Diffa ana kashe su, ƙasar Tillabéri. Wannan shi ma dai ban yarda da shi ba. Ya kamata sojawa su bar kashe talakawa. Eh, kiran da muka yi kenan.
Mu ƙasanmu ta fiye muna komai, kwanciyar hankalin ƙasanmu ya fiye muna komai, sojawan ƙasanmu na Niger sun fiye muna komai. Yau tsaro na Sahel yana wuyan sojawan AES ne, ba wuyan Niger ba ko Mali ko Burkina. Sojawan Niger inda suna ciki, tunda suna cikin AES, sun ga damar Mali tana cikin matsala su je su kama mata, sun ga damar Burkina tana cikin matsala su je kama mata, sun ga damar yau Niger tana cikin matsala su ma sojawan na Mali na Burkina su su kama Niger. Kenan yau ƴan ta'addan Niger kowa ya san su waye, ƴan Niger sun san su waye ƴan ta'addan su, ƴan Niger kuma sun san su waye ke haɗa kai da ƙasar Faransa ana kama ƙasashen mu hari. Yau mu ci gaban ƙasashen mu na Afirka muke so. Kar ku manta, yau ƴan Niger wanda suka hita cikin Niger suka je ƙetare nema. Misa 'yan Nijar suka wace suka bar Nijar? Saboda rashin kwanciyar hankalin Nijar. Yau inda ta muku Nijar tana da kwanciyar hankali ne, babu wani ɗan Nijar wanda zai fita waje ya je nema. Cikin ƙasar shi zai tsaya ya duk sana'ar da shi ke so ya yi, ya samu duk abin da zai samu a cikin ƙasar shi, ya ga ya rufa kanshi asiri. Kenan 'yan uwa 'yan Nijar matasa, mu buɗe idanunmu, mu san suwaye masoyan Nijar na gaskiya, mu san kuma suwaye masoyan Nijar da baki, saboda akwai masu son Nijar da baki ne suke so, akwai masu son Nijar da zuciyarsu ne suke son Nijar, suna shirye kuma su ga ƙasar Nijar ta samu kwanciyar hankali, suna shirye kuma su ga waɗannan sojawan sun samu nasara. Kar ku manta 'yan Nijar, sojawan nan in suka faɗi, Nijar ce gaba ɗaya ta faɗi. Yau ƴan ta'addan ga da ake zanga-zangar cewa a bar kashe su, ƴan ta'addan nan mulki suke so su samu. Yanzu yau a ce ƴan ta'adda sun ɗauki mulkin Niger ko kuma sun ɗauki mulkin Mali ko Burkina, ku a naku tunani ƙasa guda cikin AES ƙasashe uku in sun ka faɗi, duk ƙasashen nan sun faɗi. Kenan 'yan Niger mu haɗa kanmu, kar mu yadda yanda muke ganin wasu mashirmanta sa su yi muna yawo da hankali, kar mu yadda a zo wurin. Haɗin kanmu shine tafiyar sojawan nan, haɗin kanmu shine kwanciyar hankalin sojawan nan, haɗin kanmu shine ke sa sojawa su ji ƙarfin gwiwar yin aiki a cikin nasara. Kenan kan mu yadda wasu zaka su gibinta za su ɓata mana sojawa, mu yadda mu ƙyale su, babu. Sojawa mu sun hiye mana komai, kuma sojawa muna baku gudunmuwa, kuma muna addu'ar kowane lokaci Allah ya kare ku saboda ƙoƙarin da kuke yi na ku ga Niger ta zauna lafiya da farmakin da Turawa ke kawowa. Wasu kowane lokaci suna cewa Turawa suke kawo mana farmaki, amma kuma su Turawan su ne ke zakwa suna yakan mu, ko kuma a'a cikin mu ne Turawa ke samun mutane suna yakan mu. A cikin mu ne ake samun waɗanda sun kasance ba san ciwon kansu ba, Turawan na biya su kuɗi suna zakkuwa suna kashe uwayensu da yannansu da kuma ƴan ƙasarsu. Kenan kakin a azama Turawa laifi, a zo cikin gida a gyara. Maganar da General Ibro ya yi, Allah ya saka mai da alkhairi, na cewa ƴan ƙauye da kun ga ɗan ta'adda kar ku kama shi, ku kashe shi. Wannan shine daidai. Duk wanda ya bature ya biya kuɗi ya shiga ta'addanci, talakawa kuna kama shi kuma ku kashe shi, bai kai ma sai kun kai shi wajen iko, tunda kuɗi ya bi, son zuciyar shi ya bi ya shiga ta'addanci, to ku nuna mai ganganci. Muna godiya yan uwa, ku yaɗa mana wanga bidiyon kuma insha Allah. Mun gode.